Za mu tashi abu na bakwai kuma na ƙarshe daga cikin farallan alwala, wato shine anniya. Niyya abin da ake nufi da shi shine wato buri da manufa na mutum da ke zuciya. To sai muka ce wannan niyya ɗin sharaɗi ne a dukkanin ibada. To sai muna so mu yi bayani akan meye sharaɗi. Haka ne ko? Muka ce sharaɗi yana da definition, yana da ma'ana. Meye ma'anar sharaɗi? Shine ma yalzamu min adamihi al'adam, ko? Ma yalzamu min adamihi adamul hukmi, amma wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zatihi. Shine irin abin da in ba shi to hukunci ya tashi, amma in yana nan ya samu, kuma ba dole ne ba a samu hukunci ko a rasa hukunci, kowanne zai iya faruwa. Misali shine ɗahara da kuma sallah. Kaga ɗahara shi sharaɗi ne na sallah, haka ne? Me yasa ɗahara ya zama sharaɗin sallah? Saboda idan ba ɗahara akwai sallah? Eh? Kaga yalzamu min adamihi al'adamu, wato tabbas idan dai ba shi, in ba shi, mana ba ɗahara, to tabbas ba sallah kwata-kwata. Akwai wanda ya taɓa yin sallah ba tare da tsarki ba kuma a ce sallansa ta karɓu? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma kuma wala yalzamu min wujudihi wujudun aw adamun li zatihi. Amma wannan kuma ba nuna cewa kuma idan an samu ɗaharan kenan daga zaran an samu ɗahara ya zama sallah ya yiwu. Don kawai ka yi ɗahara sai zama ka yi sallah? Ashe samuwan ɗahara ba shine samuwan sallah ba, amma rashin samuwan ɗahara shi kuma shine rashin samuwan sallah. Mun gane? Eh? Ina son an gane wani ya yi bayani in gane an gane. Eh, na'am. A ga wani saurayi nan, bari ya fara. Na? Na kaman ka ɗaga hannu. Ban ji ba. Ehe. Ehe. Amma samuwan ɗahara kuma ba shine samuwan sallah ba. Rashin samuwan ɗahara automatically shine rashin samuwan sallah. Amma kuma samuwan ɗahara ai ba shine samuwan sallah ba. To wannan shi ake kira sharaɗi. Abinda in ba shi to hukunci mashrut kenan, hukuncin da aka sharɗanta a kai kawai tabbas babu. Amma don ya samu kuma bai nuna cewa kuma mashrut ɗin shi ma ya samu ba, sai an yi shi kenan. Misali a ce kuɗinka cinikayya, idan kana da kuɗi ko ai sharaɗi ne sai ka biya ka ɗauka, misali in aka sharɗanta hakan. To tunda sharaɗi ne sai na biya na ba da kuɗi kenan kafin ɗauka, kaga daga zaran ban kawo kuɗi ba akwai ciniki? Amma kuma wannan baya nuna cewa kuma wai don ina da kuɗi kuma ciniki ya ƙullu ai. Ai mun gane wannan. Yawwa, to shine sharaɗi. To sai aka ce shi niyya sharaɗi ne na dukkan ayyuka. Kenan da za a yi aiki na ibada ba niyya, da za a yi aiki na ibada ba tare da an yi niyya ba, akwai wannan aiki ɗin? Yawwa, kaga babu. Sai dai wasu 'yan tsirarun ayyuka da aka yi bayani wanda za mu zo mu faɗe su, wanda su ba su buƙatar niyya. Ko? To Allah ya datar da mu. Sai malam yake cewa magana akan niyya kuma shi yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, idan kai niyya ɗin nan, kai buƙatanka shine ta'ayinul amal liyatamayyaza an ghairihi. Kana son ka fayyace aiki ne lokacin da ka zo kai niyya na wani aiki, Ai kana so ne ka yi ta'ayinin wannan aikin cewa shi shi za ka yi ba waninsa ba. Kaga wannan babi na ɗaya kenan. Duk wani wanda ya yi niyyan wani abu, ai kamar yana son ya yi ta'ayinin wannan abun ne ko? Idan ka yi niyyan alwala, to kaman kana son ka nitsar da zuciyanka ne cewar wannan fa abin da kake yin ba kawai wanke hannu ba ne, a'a, alwala ne, ba wanke hannu ba ne, ba wani wanke gabbai ba ne. Da za ka yi irin shi ba tare da niyya ba, to da sunan shi wanke hannu da gabbai ko? Idan ka zo ka yi haka, ka ruku'u, ka tashi, ka yi kaza, in ba da niyan sallah kai ba, to sunan shi ba sallah ba ne. Haka ne? To don haka ne mutum zai yi niyan sallah don ya nuna cewa sallah ne, ya yi niyan hajji don ya nuna hajji ne, ya yi niyan azumi don ya nuna cewa azumi ne. Wannan magana na a fayyace aiki a tsakanin ayyuka ko? To in muna maganan niyya, in karatun fiƙihu ne irin wannan, to shi muke nufi. Eh? Amma akwai kuma ɓangare na biyu na niyya. Ɓangare na biyu na niyya shine niyyar aikin wawa ake yi. Eh? Aikin wawa ake yi. Mun yadda yanzu kana sallah, to sallan mawa kake yi? Ka ƙudurta cewa wa Allah kake yi shi shi kaɗai, shi kuma wani ɓangare ne mai zaman kansa wanda ake tattauna shi a babin tauhidi da ikhlasi da kaɗaita Allah, da cewa Allah shi kaɗai ake yi masa ibada domin shi kaɗai yake ba da lada. To shi kuma yana da ƙa'idodinsa. Jama'a muna fahimta ko? Kenan kaga ashe niyya ƙwaya ɗaya yana da ɓangarori guda nawa? Ɓangarori guda biyu. Shi yasa yake cewa qasdul ma'amuli la qasdu ta'yinil ibada. Wato kai nufin wanda kake yin aikin dan shi, ba wai don fayyace mana kawai wannan ibadar ba. Wa huwa al-ikhlasu wa diddu shirk, shine ikhlasi kuma shine kishiyan shirka. Wada wannan shine malaman tauhidi suke magana akai. Kuma wannan na biyun ya fi muhimmanci akan na farkon, domin yana da alaƙa ne da tauhidi ko? Yawwa, yana da alaƙa ne da tauhidi. Kuma tauhidi shine ainihin zuciyar musulunci gaba ɗaya. Idan babu tauhidi kaga ba komi, ba addini ko? Dalilinmu na farko, maganan farko cewa niyya yana da ma'anar fayyace aiki da sanin aiki, a gane ba wasa kake ba, a'a ibada ne iri kaza kake yi. In ka zo ka tsaya kana azumi baka ci abinci ba tun safe har azahar har yamma, shin me yasa haka? Kaga in ka ɗauki niyya na azumi, to kaga kana son ka gwaida cewa wannan kishin ruwan nan da manufa kuma azumi ne kake yi, ba haka kawai ne da gangar ba. Ya danganta da madalla, ka tashi da baka samu abin da ka ji ba ka wuni. Ya danganta a ce likita ya ce maka kar ka ci abinci ka zo ka yi ta jiran shi har ka wuni. Eh? Kaga za a rubuta maka ladan azumi? Amma ai aikin iri ɗaya ne, amma sun sha bamban a mene? A niyya. Sai yake cewa Ubangiji ta'ala ya yi umarni, ya umarci bayi gaba ɗaya cewa duk abin da za su yi, su yi, wato ma'ana su yi wannan niyya ɗin. Ai amara Allahu bi hazihi al-ibada hatta yu'addiha, wa ka'annahu imtasala amra Allah wa tawadda'a lis-salati imtisalan li amri Allah, li'anna Allah ta'ala qala. Idan ka zo yin alwala sai kai niyya, to kenan kana yin niyyan nan ne saboda Allah ya ce idan za ka yi alwalan ka yi niyya ko? To daidai wannan lokacin ka dinga ji a jikinka yanzu kana bin umarnin Allah ne. Eh? Kana ji a jikinka cewa kana bin umarnin Allah, saboda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. To yanzu lokacin da zaka fara ayyukan yin alwalan, kaga ai kana ɗabbaka umarnin wannan ayan ne. Eh? To akwai lada na musamman saboda yanzu aikin nan da kake yi umarnin Allah kake bi. Ai an gane? Kaga ladan bin umarni, kuma in kai aikin akwai ladan aikin. Eh? To ta ɗaya ɓangaren kuma an nuhaqqiqal mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu tabbatar da mu muna mutaba'a, muna biyayya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mun ga annabi idan zai yi sallah yana yin alwala, don haka mu ma in za mu yi sallah sai mu yi alwala. Yaya ne annabi yake yi in yana alwala, mu mu yi irin nashi in muna alwala? Shine tabbatar da biyayya da da'a da koyi wa manzon Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna gane? Kamar yadda muka faɗa a cikin komi na al'amarin ibada, yana tabbatar da cewa son manzon Allah kenan, ka yi abin da ya ce, ka aikata abin da ya aikata, irin yadda ya ce, irin yadda ya aikata. Idan za ka bi duniya kana cewa kana son babanka, amma yana kana saba umarninsa, kaga maganan banza ne wannan. Wanniyatu, wannan niyya ɗin sharɗun li sihhatil amal. Kun ga dama mun ce za a yi ta faɗan sharɗu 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 ko? Sharaɗi ne na ingantuwan aiki, sharaɗi ne na karɓuwan aiki. Eh? Shine sharɗun li sihhatil amali wa qabulihi wa ijza'ihi. Shine sharaɗi na ingantuwan aiki. Kafin a ce aikin ya inganta, ko a ce aikin ya karɓa, ko a ce aikin ya yi, to sai ka kawo niyya. To me dalili? Saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati. Duk wani aiki ana ba da sakamako ne gwargwadon irin niyya ɗin. Niyya za a kalla a ba da sakamako. Jama'a muna gane? To don haka, tunda mun ce sharaɗi ne na karɓuwan aiki, to kuma mun riga mun ce ma'anan sharaɗi shine abin da idan ba shi ba aiki, ko ba haka ne ba? Kenan kaga in ba niyya ba karɓan aiki kenan. Tunda mun ce sharaɗi ne na karɓan aiki, kenan in ba niyya aiki ya karɓu? Jama'a Allah ya sa mu fahimci wannan. In ba shi alwala bai inganta ba, in ba shi alwala ba a karɓa ba. Meye dalili? Saboda annabi ya ce innamal a'malu binniyati. Yawwa, wannan shine hujja na ɗaya daga hadisi. Ga wata hujjar daga aya. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara aya na 282, yake cewa duk abin da za ka yi, ka yi shi na ayyuka ibtigha a wajhillah, domin neman yardan Allah. Duk wani aikin da za ka yi, kar ka yarda a wani aiki ka aikata shi ba kana neman Allah ya yarda da kai ne ba yasa ka yi wannan, kar ka yarda da wannan aikin. Shi yasa ke cewa li anna Allah azza wa jalla qayyada kaseeran min al-a'mali bi qawlihi ibtigha'a wajhillah. Ya sanya sharaɗin da yawa daga cikin ayyuka cewa a yi su ne don neman yardan Allah. Don haka ka yi alwalanka domin neman yardan Allah. Ai mun gane niyyar da za ka yi. Kenan kaga ashe niyyar da za ka yi na alwalan nan yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Haka ne? Yanzu mun faɗi guda nawa? Guda nawa? Guda uku. Guda uku. Na ba zan maimaita. Ko kuma a gaya mun biyun da ka faɗa. Mun ce idan za ka yi niyya, lokacin da ka zo za ka yi niyyan nan, na ɗaya, Ka yi ƙoƙari ne ka fayyace aikin da kake yi, wanda ya bambanta shi da wani abin da yake kama da shi amma ba shi ba ne ba. Kenan idan ka zo kana alwala, kana wanke nan, kana wanke nan, ka ji a jikinka cewa wannan alwala ce kake yi, ba wanke hannu da wanke-wanke ba. Shine abu na ɗaya ko?